Hudubar mu a yau ya kasance ne akan wato ainihin sada zumunci. Sada zumunci al'amari ne mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama wannan al'amari tun gabaninmu, al'ummomin da suka gabace mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce su umurni na dole su sada zumunci, su sada zumunci. Allah ta'ala ya faɗi a cikin Bakara, ya ce yayin da muka ɗauki alkawari daga wajen Bani Isra'il cewa kada su bauta ma wani idan ba Allah ba, su kyautata ma iyaye da ‘yan uwa na jini, su kyautata ma ‘yan uwansu na jini da kuma wato ainihin marayu da mabukata. Allah ta'ala shi ba da wannan umarnin. Idan ka duba galibi in Allah ya ambaci iyaye sai ya ambaci ‘yan uwa na jini, saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi da kansa ya zaɓi ka zamanto ɗan uwan wane, ba kai ne ka zaɓa ba. Babu wanda za ka same shi ka ce babanka ya aka yi zama babanka, kai ba ka da abin da za ka bayar, haka Allah ya ga dama shi ne mahaifinka. Haka mahaifiya, haka wanka, haka ƙaninka, haka kawunka, haka duk wanda jini ya haɗa ku, ba kai ne ka ba da komai ba. Allah shi ne ya ga daman haɗawa wannan zurriyan su haɗu, to baya so a raba abin da shi ya haɗa da kansa. Wannan shine sirri mafi girma na ‘yan uwantaka na jini. Haɗi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba gudunmawa kowa ya bayar ba. To sai Allah ta'ala ya dinga maimaita sadar da wannan abin da shi ya sadar tun farko, kada a raba. A yau sai ya zamanto sada zumuncin ya karanta, ya karanta, musamman idan aka samu wani ɓangare suna cikakken cikin talauci, wasu kuma Allah ta'ala ya musu ɗaukaka, sai ka samu kaman ba 'yan uwa ne na jini ba. ‘Yan uwanka na jini su ne abin farko na taimakawa a rayuwanka kana musulmin ƙwarai. Allah ta'ala ya sake maimaitawa ya ce a bauta ma Allah, kada a haɗa shi da wani, a kyautata ma iyaye da ‘yan uwa na jini da mabukata da matafiya da abin nan makwabta na kusa da na nesa, duk a taimaka musu. Matafiya su ma a taimaka musu. Allah ya hana rowa. Ka samu mutum ya tara bai iya ba ma ‘yan uwansa na jini, ina amfanin abin da ka tara? Wasu sai sun tambaya, wasu ma in sun tambaya a hana su, wasu a yi masu ihu, wasu a masu duk abin da aka dama, saboda kai kana da shi su ba su da shi. Shi yasa taimaka ma ‘yan uwa na jini taimaka ma al'umma ce, domin da kowa zai taimaka ma ‘yan uwansa na jini da an samu sauƙi. Kuma tabbatar da ‘yan uwantaka ne na wannan zuriyar. Wannan ya taimaka ma yayansa, wannan ya taimaka ma ƙani, wannan ya taimaka wa kawunsa, wannan ya taimaka baffansa. A yi ta taimakekeniya sai ka samu an haɗa zuriya mai ƙarfi. Idan wannan zuriyan ta yi ƙarfi, wacce ta yi ƙarfi, wannan ya ƙarfi, sai al'umma ta yi ƙarfi. Idan wannan zuriyan ta ƙi taimakawa, aka faɗa cikin hali na ƙaƙaniyaya, wayancan ma suka faɗa, wayannan ma suka faɗa, sai al'umma ta faɗa cikin bala'i kamar da ake ciki a yau. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ya ku mutane, yana magana ne da sahabbansa, ya ce ku ciyar da abinci. Duk lokacin da kuka ana buƙatar abinci, ku ciyar da abinci. Ciyar da abinci yana da matsayi babba. Sa'an nan ku yawaita sallama tsakaninku, shi ma ya yi ƙaranci. Sa'an nan ya ce ku sadar da zumunci. Sa'an nan ku yi sallah cikin dare, mutane suna bacci, shi ma yana da wahala. Ya ce za ku shiga aljanna cikin aminci. Ka gajera abubuwa manya-manya guda biyar, ya ambaci zumunci. Wani sahabi ya tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ya manzon Allah, gaya min wani aiki wanda zan yi Allah ya shigar da ni aljanna ya nisantar da ni daga wuta. Sai Annabi sai ya jero mashi abubuwa guda huɗu. Ya ce ka bauta ma Allah, kada ka yi shirka da shi.
Kar ka haɗa Allah ta'ala da wani. Ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka sada zumunci. Annabi sallam duk tausayinsa ya ce mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulul jannata qati, ba zai shiga aljanna ba. Kaga al'amarin yana da girma. Shi sa kissan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam akwai abin burgewa a ciki. Ƴan uwansa da suka wahal da shi, kaga ƴan uwa ne na jini, su ya kamata su taimaki Yusuf, su girmama shi, su baya shawara, su jawo shi jiki, amma sai suka tozarta shi, suka jefa shi a rijiya, suka yi niyan halaka shi, ya shiga jarabawa kala-kala saboda sharrinsu. Amma ran da suka gano shi ne Yusuf alayhi salatu wassalam, suka san irin barnan da suka yi, suka neme shi gafara. Ya ce la tasriba alaikum al-yawma yaghfir Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Kaga sada zumunci. Bayan da wani ne zai ce ni ma zan rama yau. Shi yasa sada zumunci ba wai idan aka sadar da kai, kai ma sai ka sadar ba, a'a, ko an sadar da naka zumuncin ko ba a sadar naka zumuncin ba, ko an tozarta ka ko an munana maka, kai dole ne ka biya da mai kyau. Haka Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yayi. Shi yasa babban annabi ne cikin annabawa. Daman ya samu tarbiya na annabta. Shi annabi, babansa annabi, kakansa annabi, baban kakansa ma annabi ne Yusuf alaihi salatu wasalam. Ya ce ya yafe musu. To shi sa mu dinga son ƴan uwanmu na jini, musamman ga su musulmai, musamman ga su kusa da mu, haƙoƙan suna da yawa. Idan ka bashi wani abu, ladan ya fi ka ba ma wani na gefe na nesa. Bai kamata a ƙasar nan muna da masu kuɗi da yawa, a kuma zurriyansu akwai mabukata, su kasa wadata su. Ba amfanin dukiyan, bai amfani ba. Allah ta'ala ya sanya mu ga baki ɗaya cikin masu sada zumunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin masu ƙarfafa zumunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana sakayya da yake wa masu sada zumunci.